A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar nan ta kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta nuna damuwa kan yadda gwamnatin jihar Katsina ke ɗaukan matakan da nufin daƙile bakin malamin nan Ibrahim Masussuka, wani salo da ƙungiyar ke cewa hakan an shiga haƙƙin malamin. Su kuwa magoya bayan malamin nan Abdul Jabbar Nasiru Kabara a nan Kano sun nuna damuwa kan yadda mahukunta, musamman ma gwamnatin ta Kano, suka yi shakulatin ɓangaro da batun malamin tsawon shekaru, duk kuwa da da'awar cewa sun taimaka wa gwamnatin a yayin buƙatar zaɓe. Muna tafa da rahoto na musamman akan kunya da a halin yanzu akan ce ta yi ƙaranci tsakanin mata. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na Ƙwaryar Ƙira, wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin da batun ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International, wadda wani saƙo da ta fitar a yau ta nuna damuwa kan matakan da ake zargi ana ƙoƙarin ɗauka kan malamin nan Yahaya Ibrahim Masussuka can a jihar Katsina, tana mai cewa hakan na iya zama take 'yancin addini da kuma bayyana ra'ayi. Wannan dai na zuwa ne cikin sanarwar da ita Amnesty ta fitar a Talatan nan, inda take cewa babu hujja da ta nuna malamin ya karya wata doka a faɗin tarayyar ƙasar nan, sannan kuma duk yunƙurin rufe masa baki ko rufe cibiyoyinsa na koyarwa na iya saɓa wa 'yancin addini da ra'ayin mutane da kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Sanarwar ta ce hakan ya zama tarsasawa masu wani ra'ayi domin dai bin wani ra'ayi da wasu mutane ke kansa. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa tana kallon Malam Masussuka a matsayin malamin da ke koyar da zaman lafiya da daƙile yaɗuwar tsatsauran ra'ayi a tsakanin al'ummar Najeriya, wani al'amari da hatta a kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi maraba da haka. Sanarwar ta kuma nemi hukumomin ƙasar nan da su tabbata an kare 'yancin Malam Masussuka da sauran jama'a bisa ƙa'idojin kundin mulkin tarayyar Najeriya, domin ko dai a cewar su a fahimtar su ba su ga wata doka da shi Masussuka ya saba ba. Wannan dai yana zuwa ne a wanni kaɗan bayan da gwamnatin jihar Katsina ta sanar da gayyatar malamin domin kare kansa daga ƙorafe-ƙorafen da ƙungiyar Izala suka shigar a jihar ta Katsina, a wani al'amari da suke kiran da gwamnati ta ɗauki mataki akan Masussuka, domin dai abin da suke cewa salon koyarwar tasa ta saba da addini. Wani al'amari da har ya zuwa yanzu ke nuni da cewa akwai sauran rina a kaba. Da batun gwagwarmaya, ko kuma dai mai sauraro in ce gidan ajiya da gyaran hali, inda a yau dai a wata sabuwa da akan ce in ji 'yan caca, 'yan gwagwarmayan nan masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam kuma lauya Barista Hamza Nuhu Ɗantani da rakiyar ɗan gwagwarmayan nan Omoyele Sowore suka ziyarci malamin nan Abdul Jabbar Nasiru Kabara a gidan ajiya da gyaran hali na Kuje da ke can Abuja, domin dai tattaunawa da shi kan ɗaukaka shari'ar da ya yi tun bayan da wata kotu a nan Kano ta yanke masa hukunci. Barista Nuhu Ɗantani ya bayyana hakan ne a saƙon da ya wallafa a shafin sa na Facebook. Ya yi bita cewa a baya dai ya yi tsokaci kan batun shari'ar, sai wani malamin sa ya bashi shawarar da cewa ya kamata ya bibi lamarin tun daga tushe, wanda hakan ne zai bashi ƙarin haske na yadda al'amarin ma ya samo asali tuntuni. Lauya Nuhu Ɗantani ya bayyana cewa hakan ya ƙara bashi ƙwarin gwiwar yo gangamin mutanen da yake ganin za su taimaka masa wajen ƙara fahimtar lamarin, irin su shi Omoyele Sowore, domin dai ganin cewa an gano bakin matsalar tare kuma da yi wa malamin adalci kamar da yadda suke da'awa. Lauyan ya kuma bayyana cewa za su duba takardun shari'ar ɗaukaka ƙara tare da bayar da shawarwari kan matakin da suka dace a fannin doka bayan ziyarar malamin da suka yi a yau a gidan ajiya da gyaran halin na Kuje da ke can birnin Abuja. To a daidai lokacin da waɗannan 'yan gwagwarmaya suka ziyarci malamin a gidan ajiya da gyaran hali na Kuje, mu kuma dawo nan Kano, nan ma dai batun ɗaliban malamin, wato Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda aka jiyo su suna bayyana cewa sun gida na sanin mara gwamnatin Kano baya a lokacin yaƙin neman zaɓe ba tare da wata yarjejeniya a rubuce ba. A cikin kalaman shugaban masu waƙoƙin yabo magoya bayan malamin, Malam Bashir Ɗandago, shi ne ya bayyana haka a wani faifan bidiyo da ya fitar. Malam Bashir Ɗandago ya yi zargin cewa gwamnati ta wofantar da su, a don haka ne ma ya zaɓi ya yi wannan bidiyo domin dai aikawa da saƙo a wani lamari da ya ce hakan shi kaɗai ne da zai ɗan wanke musu zuciya. Malam Bashir Ɗandago ya ce duk masu ruwa da tsaki a gwamnatin Kano sun san irin gudunmawar da almajiran malamin Abdul Jabbar Nasir Kabara suka bayar, musamman ma dai mataimakin Gwamnan Kano. Ya kuma ci gaba da cewa a lokacin zaɓe sun gayyato magoya bayan su kuma sun dawo sun kaɗa wa Abba ƙuri'a bisa zaton cewa idan ya ci zaɓe za a sako malamin nasu kamar yadda suka yi da'awa a cikin ƙanƙanin lokaci. Ya kuma ce mutanensu sun zo sun yi zaɓe a Ɗanbatta, sannan daga Saminaka da kuma Jos wasu sun zo sun kaɗa ƙuri'unsu a Tudun Wada da Doguwa. Malam Bashir Ɗandago ya ci gaba da bayyana takaicinsa kan yadda ya ce kafin zaɓe ganin wannan gwamna ya zame musu cikin sauƙi tare da kyakkyawar alaƙa, amma yanzu hatta zuwa gidan gwamnati da suke ranar Juma'a a gaisa da gwamna sun haƙura domin tsira da mutuncinsu. A ƙarshe dai ya kira ga duk 'yan Ashabul Kahfi da su tabbata sun tattala katin zaɓensu, sannan ya ce ƙofa dai a buɗe take ga duk mai buƙata da kuma martaba buƙatunsu. To Allah ya kyauta. Yayin da ita kuwa wakiliyarmu Hafsat Ahmad Ɗandago ta haɗa mana nata rahoton ne akan kawaici, wani al'amari da wakiliyar tamu ta rawaito da cewa a halin yanzu fa yana neman yin adabo a fuskokin al'ummar mabaki ɗaya.
Kawaici, kau da kai, kara haɗi da yin yakana ga abin da ya kamata, musamman a game da abubuwan da kake matuƙar so da ƙaunarsu. Amma kamar a wannan zamanin, kawaicin da karar sun yi ƙaranci, kaɗan ne daga cikin al'umma suke iya kau da kai, musamman a game da 'ya'yan da suka haifa. Hajiya Yaya, wata dattijuwa ce, ta yi mana ƙarin bayani dangane da bambancin kawaici a zamaninsu da kuma kawaici a wannan zamanin.
Saboda kowa idonsa na kan ɗansa. Wani abun ma a bisa kuskure za ka yi a ce hai an yi wa ɗa ba daidai ba. To wannan ita ce ta kawo mana son kai da zamani. To shi ya kawo mana wannan tashin hankali. Kuma sannan ga wani abu da aka ce demokradiyya, kowa yana da 'yancin kansa. Da babu yanda za a yi babba ya ga yaro yana abu ya yi magana ko ya tsawatar masa irin da iyaye za su zo ma su yi godiya. Yanzu sai a ce ya yi ba daidai ba, ba ƙaunarsa yake ba, kuma a kai shi ga shari'a su ɗauki mataki a kai. To duk iri-irin waɗannan su suka cuce mu. Yaro ƙarami sai ya buɗe baki ya zagi babba. To a wannan rayuwar ina za a ga daidai? An bar shi kuma an ce yana da 'yanci da zai yi haka. To ku gaya min yadda za a ji tsoro, kuma ku gaya min yadda za a ji kunya. Duk an baro su fa. Kaga da idan fa mutum yana tafe a hanya ya ga yaro ya yi ba daidai ba, zai tsaya ya masa faɗa. Wallahi in iyayen suna kusa ma har godiya suke wa mutum. To banda yanzu uba sai ya zo ya tsaya a gaban malami ma da yake koyar da ɗansa ya ci masa mutunci. To ya za a yi yaron nan da aka yi haka a gabansa ya ji tsoron malamin? Babu.
Ɗa na kowa ne, kuma ka ƙi naka duniya ta so shi. Hausawa na cewa tarbiyya tun daga gida take farawa.
A gaishe ki da ƙoƙari. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration for Human Rights su ne ke roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya waiwayi koken wani bawan Allah da suka yi kukan cewa abokan sana'arsa can a tashar motoci ta Mil 9 sun nemi hallaka shi ɗungurungun baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne yayin da matashi Usman Abdullahi ke cikin wani mawuyacin hali bayan da wasu 'yan iska suka afka masa a dare ɗaya tare da sare masa hanci da kuma yatsun kafafunsa, a wani al'amari da a cewar shi Usman har ya zuwa yanzu bai san takamaiman laifin da ya yi waɗancan bayan Allah ba da har suka nemi ɗaukar rayuwarsa baki ɗaya.
Abokan aikina ne sun yi mun shune a matsayina na ciyaman na NATO Kadawa Mil 9, akan abokan aikina sun mun cune akan an zo dai har gida an cutar da ni gaskiya. An sassare ni, an cire mun yan yatsuna na kafa, an nakasa mun yan yatsuna na hannu, an cire mun hanci na da kuma sauran raunuka da aka yi mun. Eh, an kai ni asibitin Malam Aminu Kano, akalla na samu kusan wata ɗaya da 'yan kwanaki.
Ya ka ji ɗawainiya Aminu Kano?
Gaskiya wannan al'amari na ji shi babban al'amari, don na kashe kuɗi a asibitin Malam Aminu Kano ya kai wajen miliyan 4 da wani abu a wannan wata ɗaya da wani abun da na yi. Akwai zirga-zirga da muka ringa yi ta zuwa kotu akan ina ƙoƙarin ya za a yi kotu ta bi min haƙƙina akan wannan abu da ya same ni, wanda kuma babu wanda ya ɗauki responsibility ɗina, ni ne dai kawai nake ta ɗaukar responsibility ɗin wannan abun da ya same ni.
Wayanda ake zargi suna hannu kenan?
Eh, an kama mutum uku daga cikin waɗanda suka sa su. Gaskiya ba su amsa ba har yanzu. Amma lokacin da suna yi mun abun na ji an ambaci sunayen wasu daga cikinsu. Da suka mun abun jini ya kwashe na faɗi, sai yaran da suke yin abun sai suka ce muni, suke cewa ku zo mu tafi mun ka da shi. Sai ɗaya daga cikinsu yake cewa kun san in ciyaman ya yadda 22 ba zai yadda da mun ka da shi ba sai mun kai mai shaida. Daga nan ne baya sai wani ya dawo daga baya ya sare mun yan yatsuna guda uku. To.
Ina kira ga wannan kotu mai adalci da ta ci gaba da yi mun adalcin da take yi. Ina roƙon adalci a wajen wannan kotu kamar yadda take tabbatar da shi take aiwatarwa a yanzu.
Da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji, za kuma su kula da koken waɗannan bayan Allah. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.